لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata, 4 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 15 ga watan 6 na miladiya 2021, cikin wannan jilsa da muke duba irin waɗannan surori waɗanda suke daɗa fitowa, suke yin bayani ƙarara a darajoji da ƙadari na Sayyidina Rasulullah. Kamar yadda muke cewa kullum kuwa, duk Alƙur'ani yabon manzon Allah yake, sai dai irin waɗannan surori waɗanda ake samun gwagwarmaya ta taɗiyar munafukai, to a nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ke daɗa fito da ƙimar Sayyidina Rasulullah a fili a bisa turmuza hancin munafukai. Muna cikin wannan sura ta Suratul Tauba, kuma shi Alƙur'ani shine mu'jizar manzon Allah babba. Ilimin duniya da lahira, ilimin farko da ƙarshe yana ciki. Sanin ilimin rayuwar kanta yana cikin Alƙur'ani, domin duk motsi yana nuna maka in ka fahimta, in ka yi tadabburi, duk motsi, duk aya za ka yi mamaki. Yawa za ga an nema magana duniya, lahira, abubuwa gashi nan, wato gwargwadon da yadda Allah ya kawo madadi. Allah ya ƙara mana madadi, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Muna maraba da masu kallon mu yanzu a shafuka na sadarwa, musamman shafuka na Facebook na Shura TV ta Dariƙar Tijaniya, ko Yan Aminu Mai Diwani TV, da sauran manhajoji da suke samun waɗannan karatuttuka. Aya ta farko, tare da cewa mun yi sharar fage a karatuttuka guda biyu da suka gabata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce bara'atun min Allah wa rasuli. Daman dai mun yi bayani cewa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi Tabuka, munafukai sun kwarmata maganganu munana, miyagun maganganu, cewa manzo Allah ya samu rauni, ko ba zai dawo ba, ko ba ya tanadi da yawa ba, ko akwai yunwa, ko akwai zafi. To wannan ta sa wasu kafirai da aka kulla sulhu na yarjejeniyar alkawari da su, da suka ji haka sai suka warware alkawari. To musulunci wayayyen addini ne, duk lokacin da ya ji kishin kishin, kuma haka ake so musulmai su zama, duk lokacin da suka ji kishin kishin ɗin abin da zai zama cuta a gare su, su yi maza su ɗau mataki, su yi maganin abin, kada abu sai ya girmama ya zo ya fi ƙarfinsu kuma su dinga ahab a to ku kuka zauna. Shi dai musulunci ya nuna ma da ka ga wata alama da baka yarda da ita ba, tambayi: kai ya naga kaza, me kaza, kai ya da mun ga baka mana canji ba, amma kana canji ne, ya haka? Da baka ba haka kake ba, da ba haka kake ba kuwa. Shine warware alkawarin da ainihin kafirai suka yi, take aka ɗau mataki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to yanzu tunda abun nasu na warware alkawari ne, shi ma Allah ya warware. Shi yasa a sura ko bismillah babu, ko bismillah babu, kawai an warware. Bara'atun min Allah wa rasulihi, kamar ka ce hadhihi, wannan sako, bara'a, baran-baranci, min Allah, daga Allah. Allah ya warware, shi ma kun warware, shi ma ya warware. Wa rasulihi, manzo Allah ma ya warware, tunda Allah ya warware, manzo Allah ya warware. Wannan wasiƙa wasilatun, mai abar sadarwa ce, sadajjiya ce, ilal ladina ahadtum, zuwa ga waɗanda kuka ɗau alƙawari da su ya Rasulullah. Yanzu an shiga cikin sura kenan. Ga waɗanda kuka ɗau alƙawari minal mushrikina, daga ainihin shirkai waɗanda suka warware wannan alƙawari, shine ahadan mutlaqan, alƙawari na kai tsaye, ko kuwa ƙasa da wata 4, ko kuwa sama da wata 4. Wa naqadul ahadi, shi warware alƙawarin nan, bima yukar, da abin da aka ambata, fi kauli, cikin faɗin Allah, sai aka ba su notice. A nan musulunci yana da notice, duk lokacin da za a yi kaza a ce to daga yanzu zuwa kaza a daina kaza. Musulunci ne ya zo da wannan, saboda mutane sun yi dumu-dumu cikin wasu abubuwa, to sai a ba su jama'a daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza an hana kaza.
Wannan tsare-tsaren da kake gani na gwamnati ta zamani, a cikin Alƙur'ani suka gani, a musulunci suka gani, suka kwafa. In za a zartar da wata doka ko canjin kuɗi ko wani abu, to jama'a mun ba ku lokaci kaza zuwa kaza, duk mai shiri yayi shiri. To Alƙur'ani ne ya zo da wannan, musulunci ya zo da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya musu cewa su kafirai, kai kafirai, fasihu, ku yi tafiya, wato siru, ku tafi, aminina, amintattu, ba za a fara taba ku ba. Ayyuhal mushrikuna, ya ku mushrikai, fil arda, a duniya, arda nan duniya kenan, arba'ata ashhurin, nan da watanni 4. Wato an ba su notice din watanni 4. Musulunci kenan an yake nuna mana wannan. Farko Shawwal, domin Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram shine abin da wasu malamai suka yi magana daga Shawwal, saboda watannin aikin haji daga Shawwal suke farawa, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. To shi kuma Almuharram yana bayan ainihin wato Zulhijja, shi yana daga cikin watanni masu alfarma guda uku. Shi Almuharram shine na uku, duk da yake watannin masu alfarma guda huɗu ne: Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, sai Rajab. To amma waɗanda suke a jere su ne guda uku. To amma watannin aikin haji Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. To amma shi kuma Almuharram yana cikin ainihin watanni masu ainihin alfarma. To daga Shawwal kenan, idan an ɗauka Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram. Ko kuma tunda wannan saƙo da manzan Allah ya aiko Sayyidina Aliyu, in ba manta ba, ai Sayyidina Ali ya aiko, yaushe aka yi bayani? 10 ga Zulhijja aka yi bayani, ranar Arfa kenan aka yi bayani. To daga nan za a fara lissafi, 20 ɗin Zulhijja tana ciki, Almuharram ya zo gaba ɗayansa, yana ciki, Safar ya zo gaba ɗayansa, sai a samu 10 daga cikin Rabi'ul Awwal. Kaga an samu watanni 4 kenan. Yawwa, idan an saki wancan magana ta farko cewa daga Shawwal za a fara a kai ainihin Almuharram, ko kuwa daga 10 nan ta Zulhijja za a fara lissafi a kai 10 ga ainihin wato Rabi'ul Awwal, a kai 10 ga Rabi'ul Awwal. Shine dai abin da mufassarai suke magana ana, shine au 20 min Zulhijja, ko 20 ɗin Zulhijja, shine tunda 10 ta wuce, yanzu 20 ɗin Zulhijja za a ci. Li'anna tabliga Aliyin, domin isarwar da Sayyidina Ali yayi, wa ga yawman nahar, ya afku ne a ranar babbar sallah. A ranar babbar sallah abin ya afku. In ku haka ne, to kaga waccan 10 da ta fara 1 ga ainihin Zulhijja zuwa 10 babu su a cikin watanni guda huɗu ɗin, amma za a tafi da lissafi har ya zuwa ainihin cikin watan Rabiul Awwal, har ya zuwa cikin watan Rabiul Awwal kenan a ci wannan 10, wata 4 sun cika kamar yadda aka yi bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'lamu, ku sani, annakum ghayra mu'jizillah, ku kafirai ghayra mu'jizillah, ba ku gagara Allah komai ba, ba ku isa komai ba, ba za ku gagara Allah ba, tunda an yi alƙawari da ku kun warware, ba za ku gagara Allah ba. Shine fa'iti azabu, hukuma masu kaucewa azabar Allah ba ne. Wa anna Allah mukuzil kafirin, Allah mai kunyatar da kafirai ne, tunda sun warwarewa manzan Allah alƙawari, sun warwarewa Allah alƙawari. Mudhilluhum, Allah mai kaskantar da su ne fi duniya, a nan duniya, bil qatli, da wajen kashe su, wal ukra, ɗaya azaba kuma, bin nari, da azabar wuta. Wannan ita ce aya ta biyu a wannan sura ta Suratul Tauba, wadda kada mai sauraron mu ko mai kallon mu ya manta, muna cikin wannan tafsiri na Firiya da Tafsiri, muna cikin sufuli na biyu, Firiya da Tafsiri na Maulana Shehul Islami radiyallahu ta'ala anhu. Kuma wanda zai iya bin mu zai duba shafi na 404 ne, a cikin wannan shafin ake wannan karatu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mudhilluhum fi dunya bil qatl wal ukhra bin nari. Aya ta uku, Allah ya ce wa azanun, yanzu wannan sanarwa ce, an sanar dan kada a afka mutum bai sani ba. Shi yasa ko da hana wani abu za a yi, kai ko fitsari za a hana guri, sai a rubuta an hana fitsari a nan, an hana tsayawa a nan, an hana talla a nan, an hana kaza a nan.
Ana yin kaza a nan. Wannan haka ka'idar ake so ta ɗan adam a sanar da shi kafin a ɗau mataki kenan. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Ita ma tana cikin irin wannan ma'ana. Allah ya ce sanarwa ce, ilamu shine wa azanu. In an ce azan, kamar yadda ake faɗa kiran sallah, ai sanarwa ce, lokacin sallah yayi. Wannan sanarwa ce min Allah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rasulihi, kuma daga manzan Allah. Wato shi manzan Allah isar da saƙon Allah yake yi. To shi kuma idan aka bashi sai ya wakilta sahabbai kamar yadda ya wakilto Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu. Sanarwa ce daga Allah da manzan Allah ilan nasi, zuwa ga mutane, kafirai kenan, tunda a lokacin aikin hajjin da kafirai ake a gwamutse gaba ɗaya. To amma tunda an kawo wannan, to sai a gaya musu daga yanzu ga abin da aka ɗauka, ku ce an far muku, kar ku ce an warware alƙawari an yaudare ku. Shi yasa Sayyidina Rasulullah ya turo Sayyidina Aliyu, saboda an yi alƙawari da wani babba, ko dai babban ya zo da kansa ko ya turo jininsa, kamar yadda karatu ya gabata. Saboda haka ilan nasi, zuwa ga mutane, yawmal hajjil akbari, ranar aikin haji babba, ranar babban aikin haji na shekara 9, wanda shekara mai zuwa manzo Allah zai zo. Amma a wannan shekara ta 9 Sayyidina Abubakar ne amirul haji. Yawman nahari, ranar suka kenan, ma'ana ranar yankan layya. Cewa yaya saƙon yake? Menene saƙon? Mazmunin saƙon, annallaha bari'un minal mushrikina. Yanzu Allah ya yi baran-baran, ba shi ba alƙawarin kafirai, an warware wannan alƙawarin kafirai. Bari'un minal mushrikina wa uhudihim, da ainihin wato alƙawuran nan nasu, wa rasuluhu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yayi baran-baran. Shine a nan ma ka'idar ilimin nahwu ta fito. Na wato Abul Aswad Addu'ali ɗin nan, magana nan da wani balaraban kawai ya shigo cikin Madina yana inna Allaha bari'un minal mushrikin, sai karanta wa rasulihi, yana cewa rasuli abu ya lalace, sai dai ya zama wa rasulahu ko wa rasuluhu. Shine inna Allaha bari'un wa inna rasulahu bari'un, ko inna Allaha bari'un sai ai mubtada wa rasuluhu bari'un. Allah da manzan Allah sun yi baran-baran. Wato magana ce ta Abul Aswad Du'ali da Sayyidina Ali da aka dora ilimin ma nahawun tukuna saboda yan bibaye, saboda bobaye da za su zo baya. Allah ya yi baran-baran, manzan Allah ma ya yi. Aidan fa ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Aliyan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko Sayyidina Aliyu. Kamar yadda mai bin mu bai manta ba, mun yi wato khulasa ta wannan surar, mun yi summarizing ɗinta a cikin wani karatu bai wuce minti 40 ba. Mun ɗan tattaɓa wasu abubuwa a cikinta. Yanzu wanda ya saurari wancan na minti 40 ɗin zai ji kaman ɗan maimaita masa ake. A'a, ci gaba ake, daman ɗan tattakaitawa ake saboda yanayin rayuwa, saboda ya zama an yi igira'in ka, an zaburar da kai, an jawo hankalinka akan inda za a shiga, kamar headline aka kawo abu. Saboda haka manzo Allah ya tura Sayyidina Ali min sanati, daga wannan shekara, wahiya sanatu 90, ita shekara ta 9 ce. Fa azina, Sayyidina Ali ya je yayi hela yawman nahara, a ranar babbar sallah, bi Mina, a Mina, bi hadhihi ayati, da waɗannan ayoyi, cewa yaya saƙon? Wa Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun, kada wani mushriki ya sake zuwa aikin haji daga wannan shekara, an hana. Kaga nan zaka fahimci cewa ashe waɗanda suka ɗauko zazzafan ra'ayi da cewa duk wanda baya kan ra'ayinsu mushriki ne, kafiri ne, to kuma Saudiya ce take ƙaryata shi kuma. To ai da mushrikai ne masu wannan aƙidar da ake cewa, ko kuma masu wannan ra'ayin da suke cewa ai duk wanda baya kan ra'ayinsu ya zo da bid'a, ya zo da shirka, to ai da ba za su bar mu kuma mu je mu aikin haji ba. Amma da yake ita Saudiya din ta san me take, da wanda ko baya ra'ayinta, in dai mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ne zai je aikin haji, ya je aikin haji. Kaga shi kenan da mushrikai ne a da'awar waɗancan, ai da ba su je aikin haji ba. Amma mushriki wanda bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, to ba zai je aikin haji ba a daga wannan lokaci. Shine wala yatufu bil baiti uryanun. Kuma ga doka ta gaba, kada wani mutum wanda yake tsirara ya zo zai ce zai zagaye ɗakin Allah. Sayyidina Ali ya isar da wannan. Maulana Shehul Islami ya ce, yawmul hajjil akbar yawmun nahari.
Asali dai a zahirin magana, a zahirin hukunci, an ce yawmul hajjil akbari, ranar babbar sallan nan ta 9 ga watan nan da Sayyidina Ali ya tsaya, nan ake magana. Aya shine yawmu tamamul hajji, ranar da aka cika aikin haji. Au ko yawmul hajjil akbari nan, yawmul hajjil akbari yawmul wisali, ranar saduwa da bawa, ranar da bawa ya samu usuli ga halaran Allah. Ai ta ce yawmul hajjil akbari. A kware da gaskiya, wanda ai da yawa za a samu wanda yake ya je aikin haji, amma a cikin aikin haji hajijiya ya je, ba aikin haji je ba, ya je ya yi hajijiya ya dawo. Amma arifi wasili ai shi ya samu Allah, shi ya samu manzo Allah, to shine hajjil akbar nasa a hakikatan. Eh, shine yake cewa wusulul abdi ila hadarati maulahu tabaraka wa ta'ala yawmul hajjil akbari alal haqiqati, ranar saduwar bawa ga ubangijinsa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce to wannan alkawarin aka ɗauka, kafirai an yi baran-baran da su, amma za a ɗan rage wata ƙofa, saboda in an ce kaza za to, amma in wani yana so ya dawo cikin abin da ake daman, an fi son ka dawo ɗin, ba so ake a tura ka cikin wuta ba. In ka ji mutum yana cewa jamun aya sa wuta jamun, bai san hikimar Qur'ani ba, bai san hikimar hadisan manzo Allah ba. Shi kam Allah tabaraka wa ta'ala in ya kawo ayoyin azaba, ya kawo firgitarwa, sai ya ce illa man taba, sai a buɗe wata ƙofa. Amma wani kawai ya sha tafi karfinsa, duk da yake duk wannan abin ya yi sanyi yanzu, saboda an yi an yi bai fa'idantar da komai ba. An yi wannan, wai ka ji mutum ya tsaya ya ce a ja masa aya ya zuba mutane a wuta, sai ka ce wutar tasa ce, aljanna tasa ce. To amma a nan shi Alƙur'ani kullum yana nuna mana, yana koya mana cewa fa in tubtum, kaga ƙofa kenan, idan kun tuba, kafirai yake gayawa, fa huwa khairul lakum, shi yafi alhairi a gare ku. Kaga an buɗe ƙofa kenan. An samu wato masu zafafan ra'ayi a addini, kuma wannan zafafan ra'ayin ya cutar da addini da har yanzu ba a warke ba, ana ma cikin cutar, ana ma cikin ciwon da barnar da wannan zafafan ra'ayyuka suka haifar. Allah ya kare mu. Yawa, in tubtum, idan kun tuba, fa huwa khairul lakum, to shi yafi alkhairi a gare ku. Amma wa in tawallaitum, idan kun juya baya fa, fa'lamu, to ku sani, annakum ghairu mu'jizillah, ku ba masu gajiyar da Allah ba ne. Wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim, ka bakanta musu rai, ka ba su labari na bakin ciki, su ainihin kafirai suna da azaba mai zafi. Shine mu'limun, huwa al-qatlu, shine kisa, wal asru, da riba cewa su zama fursunonin yaƙi, fi duniya, a nan duniya, wan naru fil akhirah, da kuma wuta a lahira. Allah tabaraka wa ta'ala aya ta 4 ya ce illal ladina ahadtum minal mushrikina. Wannan notice din da aka bayar, an hana kafirai zuwa cikin Makka daga lokacin da Sayyidina Ali wannan magana har ya zuwa 10 ga watan Rabi'ul Awwal mai zuwa. To amma ba banda wanda daman manzan Allah ya yi wani alkawari da su, kuma su bu warware alkawarin ba, domin labarin da aka samu cewa wasu sun warware alkawari daga wanda manzan Allah ya yi alkawari. To idan a cikin wannan kafiran an samu waɗanda su suna nan akan alkawarin manzan Allah, duk da kafirai ne, to ban da su. Kaji wani adalci na Alkur'ani. Wato ashe kenan yayin da zaka zo kai mu'amala da mutane a cikin mu'amala, kada kai kuɗin goro ga mutanen gari gaba ɗaya idan har ba su gaba ɗayan suka yi ba. Kada kai kuɗin goro a cikin wata ƙabila gaba ɗaya, kar kai kuɗin goro a cikin wata al'umma gaba ɗaya. Shi Alƙur'ani haka yake, kada kai kuɗin goro. To shine a nan abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya manzo Allah, ya ce illal ladina ahadtum minal mushrikina, sai dai waɗanda kuka yi alƙawari da su daga mushrikai, summa lam yanqubukum shay'an, kuma ya zamana ba su warware muku komai ba daga alƙawarin. Dama ba su warware komai ba. To kaga a nan har kullum wani lokaci Kamar mu nan a Najeriya ko a cikin wasu ɗa'ifofi za ka samu ko da ɓangaranci ko da saɓanin ra'ayi, wani lokaci za a ga inda an ce wani ɗan ra'ayi kaza ne, gaba ɗaya za ka ji ma duk wanda ya fito daga wannan mai ra'ayin ba ka san sa. Ba haka ba ne, za ka iya samun wanda shi wataƙila ma a cikin jahilci yake ra'ayin, ko da kuma yana cikin wannan ra'ayin, wala Allah shi kuma baya kafirta mutanen, yana da mujamala, yana da sauƙin mu'amala. To ya kamata ka kalle shi, kai mu'amala da shi a daidai ajinsa. Wanda ya zafafa, wannan sura za ta dinga nuna mana irin wannan, ba gaba ɗaya ake wa al'umma kuɗin goro ba. To shine abin da Alƙur'ani a nan da ya faɗa, shi ce ba su warware mu komai ba min shuruɗil ahad, daga sharɗan wannan alƙawura. Kuma ya zamana su waɗanda aka togace ɗin nan ba za a afka musu ba, walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su raba sun taimaki wani ɗaya akan lamarinku ba. Wato jama'a, karatu yana zuwa a cikin Alƙur'ani ana gaya ma kafiran zamanin manzo Allah. To amma mu'amalar Alƙur'ani fa kullum abin da malamai suke faɗa, al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususus sababi. An gane ayi. Wasu mutane ne a cikin zamantakewa, waɗannan suna neman ganin bayan waɗannan, waɗannan suna neman ganin bayan ku. Kawai ana nan, ana nan, kawai sai ga wani mutum da a cikin ku yake, amma ya koma yana ta mu'amala da waɗancan waɗancan. To ya kamata ya bayani, ya kamata ya bayani. Babu yadda za a yi wani an masa taron dangi, waɗannan sun kama kafa za su kayar da shi, waɗannan sun kama kafa, sai wani ya zo yake ba da makami, ai shi ma yana cikinsu. To abin da Alkurani yake gaya mana kenan, waɗanda ake barin nan ya zama na ba su taimaka wa kowa ba a cikin dan su yaƙe ku. Shine walam yuzahiru, shine walam yu'awinu, ba su taimaki ahadan wani ba alaikum akan ku. Saboda haka a yanzu mu da muke a raye, wanda Alkur'ani yake magana da mu, sai mu duba wane ya je ya haɗe da yan adawanmu. Eh, da yana tare da ku cikin mu'amala, akwai wasu mutane da neman ganin bayan ku suke, kawai sai ga wani ya je ya haɗe da su. To ka san me zai faɗa na sirrin ku? Ai baka san me zai gaya musu ba. Sai ka lura, a shi ne karatun. Yawwa, Ƙur'ani ne yake gaya mana wannan. Kakka tsammanin iya kafirai sun wuce, a mu'amala gaba ɗaya ka lura da irin wannan, alaga wata malam, sai ka lura da irin wannan. Su wani ba sa son ci gaban ku, amma kuma wani ya koma cikinsu, to me kai shi? To yana da ayar tambaya. Eh, kada ya je ba da taimako a kanku, duk da dai zahirin ayar akan kafirai ne, amma shi Alƙur'ani yare yake da gaba da baya, kamar yadda kullum muke faɗa. Ya ce to waɗanda ba su warware alƙawari ba, kuma ba su taimaki maƙiyanku ba, ba su ba su gudunmawa ba. Kamar duk wanda ake so a kashe kai ba da gudunmawa, ai shi ma mai kashe ka ne. To idan ba su yi haka ba, fatimmu ilaihim ahadahum, ku cika musu alƙawarinsu da kuka yi musu, kar ku warware. Ilan qida'i muddatihim, wato shine ila muddatihim, zuwa lokacin da kuka yi alƙawarin a bari ya ci kasa. In ya ci kasa, in sun musulunta shikenan, sun dawo musulmai a cika mu'amala, in suna kafirai to a cika musu dai alƙawarin da kuka ɗauka. Eh, ila muddatihim, in ji Allah fa, shine allati ahadtum alaiha. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Domin Allah yana son masu tsoron Allah, yana musu sakamako, yana yi musu sakamako. Shi musulmi kullum, kamar yadda muke faɗa, watsakakke ne musulmi, musamman mumini, ya zama wayayye, kamar yadda muka fara budewa. Duk lokacin da ya ga wata alama za ta cuce shi, ya tsaya ya tafi kuri a kanta, ya tsaya ya nutsu, kada ya zama dabba, kuma ko kuma ma dabba ta fi shi, domin akwai dabbar da ta ji motsi guduwa take. A ta bera ko ya zo na da ka ɗau madoki sai ya gudu, kai ko kuda da ka nufe shi guduwa yake. To kada ya zama na kai ana ta wani tanadi, ana ta kulle kulle, baka san kulle kulle ba. Wasu mutane ne da can a cikin ku suke suka ware. Ai duk waɗannan masu zafafan rayuka, ai da a cikin mutanen mu suke, suka ware, suka ware gurare, suka ware, suka yi ta kulle kulle. To za mu zo wani karatu a nan gaba kaɗan, in yau ne ko gobe, Da yake cewa da yawa akwai mutanen da ta ciki na ciki ne, ta baka na baka. Alkurani ya gaya mana wannan. Da yawa akwai mutanen da ta ciki na ciki, ta baka na baka, in sun samu dama akan ku wala ba su ɗaya kafa ba, sai sun murƙushe ku. Kuma wannan gashi nan yanzu haliyan a rayuwar mu, a rayuwar, a ɓangaren cin, a saɓanin ra'ayin, akwai wanda an kimsa masa kuɗu ba ta ƙarya, an ce duk yanda za yi kada ya bakka ka sha a gurin aikinka, a gurin masana'antarka, a gonarka, a kiwonka, a karatunka, a asibitin, duk an shirya wannan. To kai kuma ka zauna kawai galahe, kana inuwa, ba abin da kake tattaunawa. Bayan wani kuma ya ɓuya daransa da ranarsa tattauna yake akan sai ya ga bayanka, kai kuma ka kasa fahimtar wannan, ka zama dabba kenan. To abin da ake neman musulmi ya zama watsakakke ne, shiri, shirin zaune ya fi shirin tsaye. Al'umma dole sai ta farka. Kuma wannan bayanin da muke mataki bayan mataki ne ba, matakan da yawa. Yaya kuke gaba ɗaya? In an yo ƙasa yaya kuke? In an yo ƙasa yaya kuke? In kun yo ƙasa yaya kuke? Ku san tsarin da za a ciyar da ku gaba ba, kuna kallon abubuwa kuna ganin kamar wasa ne, to sai abu ya zo ku gane ashe ba wasa ba ne. To Alqur'ani ya kama mana wannan. Inna Allah yuhibbul muttaqin bi itmamil uhud. To daga nan tunda an ba su notice su kafirai da wanda aka dawo alƙawari da su, wanda ba su warware alƙawari ba, an ba su nasu matsayin, ba su taimaki kowa a kanmu ba, an ba su wannan matsayin. To Allah ya ce fa idan salakal ashhurul hurum, idan watannin alfarma suka wuce, kaga kenan Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram kenan, an ɗauki lissafin har Shawwal kenan a lissafin farko da muka kawo. In an ɗauko lissafin har Shawwal, shi Shawwal ba shi daga cikin watanni masu alfarma, amma yana daga cikin watannin aikin haji. Ina fata fahimci wannan, tunda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. To Shawwal ba shi daga cikin watanni masu alfarma, amma yana daga cikin watannin aikin haji. To Allah ya ce idan watannin alfarma suka riga suka gabata, wahiya akhir muddati ta'jili, shine ƙarshen lissafin alkawarin da aka yi. Faqtulul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, haythu wajadtumuhum, a inda kuka same su. Shi musulmi su ake zama mai ƙarfi, mai tanadi, mai ƙarfi, mai tanadi. Fi hillin, ko a wajen harami ne, au haramin, ko a cikin harami ne. Wa khuzuhum, ku kame su cikin su zama fursunoni. Duk wannan Alƙur'ani ne ya tsara musulmai wannan, su tanaji kaza, su tanaji kaza, saboda su zama masu fawa. Amma yanzu abin yana zama reshe, yana nema ya juye da mujiya. Yanzu musulman su ne raunana, su ake kamawa, su ne koma baya, ga su da yawa. Allah da mana da ƙarfinmu, kuma haɗin kai, a haɗa akan abin da ya haɗa mu. Saɓanin ra'ayi ba yadda za a daina saɓanin ra'ayi a addini, amma babban shaɗari ka gama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka ce kafiri ne, kaga wannan baka nemi ci gaban musulunci ba. Ya kamata abin da ake da saɓani kowa ya je abin da ya fahimta na saɓani, kamar yadda manzo Allah ya ce da masu zuwa ainihin a yaƙin Ahzab ɗin wanda ya ce kada wanda ya sallah sai a Bani Quraiza ko wasu suka yi sallah da wuri, wasu bai sallah da wuri ba, annabi ya ce duk ta yi. Kaga wannan saɓani ne, ba za ka raba al'umma manzo Allah da wannan ba. To amma sun yi saɓani na rigima ba su yi ba. To mutukar akan irin wannan ra'ayi za a dinga kafirta wani, to ba ga gurin kuma haɗin kai ba. Saboda haka shi musulmi an ba shi umarni ya zama watsakakke, shi yasa musuluncin ya zama ya fawa. Zamanin Sayyidina Umar gashi a cikin babu, akan kurin doki, a cikin riga mai faci 17, amma sai gashi sufa fawa tsoronsa suke ji. Yana gindin inuwa yana bacci, amma sufa fawan duniya tsoronsa suke ji saboda ƙarfin aiki. Allah ce wa khuzuhum, kame su, wa hasuruhum, ku tsare su a cikin wato biranensu, har dai a buƙatar da su zuwa ko dai a kashe su ko su musulunta. Musulunci aka zo da wannan fawa.
Wa quduhum, ku zaunar da su, ku jira su, lahum gare su, kullu marsalin, duk wata madakata ta su inda za ku buƙatar da su sai sun musulunta. Ku yi lissafin me ƙarfin su. Shi ba dan adam ba za ka samu nasara a kansa ba in ba ka yi lissafin me ƙarfin sa ba. Sai ka lissafa me ƙarfin rayuwarsa, me ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Ai kamar karatunmu ne na jiya, ai da yawa wasu fitintunu da kai na kaje kaje, wasu ne suke so su rakarga wasu a bisa tattalin arzikin ƙasarsu. Yanzu ala sabil misali, in ka ɗauki ɗan arewa, shekaru 70 da suka wuce ko sama da haka, noma nasa ne, kiwo nasa ne, kasuwancin an ce jihar ƙasar Hausa Kano kenan ita ce cibiyar kasuwanci. Wannan ba ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ba ne? Mutumin arewa noma nasa, kiwo nasa, kasuwanci Kano. To yanzu waɗannan da noman da kiwon da kasuwancin, sai ka tambayi kanawan da suka daɗe a raye, wai yaya labari? Ina kamfanonin da suke Kano? Suna ina? Ina maganan noman da yake arewa? Wasu daga cikin wato waɗanda suke noma a ƙasar nan tamu, ƙasashen nan namu yanzu, musamman ka ɗauki jihar Katsina kaɗai, irin noman da ake yi. Jihar Katsina kaɗai ka ɗauke ta, noman da ake yi kaɗai za ka sha mamaki. Amma yanzu an hana ka zuwa gonar, mu ga yadda za ka yi noman, ko in ma ka yi noman aje a banka masa wuta. Shine fa annan waƙa udulahum kulla marsad. Wannan kalma ba za ta gama fasaruwa ba in wata da watanni za a yi. Ku aka ce ku kalli waƙa udulahum kulla marsadin, ku zaune gurin dukkanin wata madakata. Wato mai tarko idan ya tashi tarko na tsuntsaye ne, ruwaye yake bi ya ciccike ruwaye, ruwan da yake so ya zuba guba sai bashi shi kadai. Idan ya zuba guba a cikin wannan ruwan inda shi kadai ne, duk inda tsuntsu ya zagaya wannan nahiyar babu wani sai wannan, to in ya sha kuma ya mutu. To duk wannan wanda suke kin ku sai sun lissafin meye ƙarfin ku. An ce ko ku takaita haihuwa, ku family planning ko waye, ku ja sharrin Yahudawa ne, eh kaza. Ya ce to ku je ku haihu, za mu zo ku gama haihuwar su girma ma ku kashe su. Kaga an kicin buri kenan, an ci dila, an ce kan ku ba za sai mun yi. To an ji kun haihu kun yawa, to amma yawan naku zai zamana ko dai a bi ku a kashe su gaba da gaba, ɗaya kenan, ko a sa musu abin da hankalinsu zai rikice su zama mahaukata da kansu zo suna saran ku. Ku kuka haife su amma za su zo. Kaga wa qudu lahum kullu marsad din ne fa, karatun ne fa nan shine hikimar fito da irin waɗannan surorin. Kai su makiyan addinin, kai in baka tafakkuri tadabburi cikin Qur'ani ba, su suna jin yaran, suna akwai mustashriqun orientation kenan, wanda suke zuwa su ji alqur'anin su ji larabcin. Wa qawdu lahum kullu marsadin, abin da ake nufi duk wata hanya da wata madakata, wata motsi na rayuwa a tsare gurin. Yanzu so aka yi haka, mu aka yi haka, duk wata wani guri na motsinmu na fawonmu an tsare gurin. In magana da ba ku yi dama da karatun bokon ba kwata-kwata da can, to kuma sai aka gano yana ma da amfani bayan wasu sun girme ku a karatun. To da aka kun yi rubdugu, sai aka fito da wasu kuma ta ƙarƙashin kasa, aka ce to ku kuma ku fito da makamai ku ce wannan din ma haramun ne, wata kila sa iya yarda. Sai aka ga har yanzu mutum arewa ya bai yarda cewar haramun din ba ne, ya ce to an yi, to ba za a yi karatun ba ma. Yanzu makarantun ma a rufe su. Firamare nawa aka rufe yanzu a wasu jihohi? A sakandare nawa aka? In ma kun yarda din za ku yi, ko kun yin ma ba zalle ku samu aikin da kuke so ba. Sannan ma kuma an hana ku waƙa udulahum kullu marsadin fa. Kaje kai tafakkuri mai saurare na. Saboda haka idan an yi ƙasa ƙasa kuma ku kuma masu bambancin ra'ayin kuma fa ane muku waƙa udulahum kullu marsadin, kuma ane muku wannan. An toshe mu guri kaza, an toshe mu guri kaza, an toshe mu guri kaza. Yanzu kun zama kamar yan karere, kamar kana ku kawai ake yi. To waƙa udulahum kullu marsadin, duk wata mafaka, wata madakata in wasu ka zaune muku. Wato abin mamaki, duk da dai daman dai muna gaya waɗanda suke bin karatuttukan mu na zawiya, kakkai tsammanin iyaka addini zaka ce a'a, addini da rayuwa muke karantawa, shine musulunci, addini da rayuwa. Yanzu babban abin misali sai ka samu muna da macancantan madafa a aiki, amma sai ka samu wasu tsallako daga inda suke sun zo a nahiyar taku duk sun kakkame, Wuraren ayyukan naku, ku kuma a can ba ku, kuma kun fi su yawa a haife. To amma sun zo a nahiyar ku sun kakkame madafun aikin ku. Wai shine Bahaushe yake cewa mun zo garinku mun fi ku rawa, in kuka je garinmu yaya za ku yi? Ba ku yanda za ku yi. Wa qawlu lahum kullu marsad. Malam, kai ma ka je ka faɗaɗa, kai ma je ka faɗaɗa. Allah ne ya ce da musulmai su samu madakatar tsarewa kafirai makiyan addini dukkanin madakata, shine ɗariƙin ya sulkunahu, inda duk za su shiga ta jin daɗin rayuwa ne ta wane ne, ai duk shine abin da yake wakana. Allah ce amma idan kuka tare musu, a yo a yaƙin Badar ba gurin ruwa ka je ka tare ba, ai gurin ruwa ka tare. Akwai shawara da aka samu a yaƙin Badar, an tare gurin ruwa. Lokacin tashin mu dai yayi, saboda yara masu gurin suna ta dan ɗaukan hankalin mu ƙwarai da gaske, dole mu tsaya a nan. Amma a nan a ci gaba da Allah Tabaraka wa ta'ala ce a tare su a dukkanin gurin tarewa, sai ce fa in tabu, wato in wuya ta wuya kenan. Ya ji ashe kenan sai ka tsare wa mutum komai, zai ce na yi saranda, an ban sallama ma ba mutuwa zan yi. Yanzu dukkanin al'ummar mu da aka yi musu wannan wasu abubuwan duk an yi masa randa. Idan an yi saranda daga saman haka sau lokaci zai ga mutum ya kura, ai laifin mun kasa, shikenan ka bi. To dama shine abin da aka ce da farko kai kenan, inda aka ce kai kenan. Fa in tabu, idan sun tuba min al-kufri wa aqamu salata, suka zai da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa kallu sabilan, to ku ƙyale tunda sun bi ku. Daman ai hikimar su bi ku ake so, su bi ku ake so. Shine wala ta ta'arradu lahu, kar ku bujuro musu. Shine Shawul Islami ya ce kullama zakara salata, idan ka duba Alqur'ani siyakin da Allah yake kawo, duk lokacin da Allah ya ambaci sallah, zakarar zakata, yake ambaci zakka lil muqaranati, saboda gwamawa baina a amalil abdani, tsakanin aiki, wato ayyuka na jikuna, wa amalil amwali, da kuma ayyuka na dukiya. Amalul badani, aikin jiki, a salatu, sallah, wa amalul mali, aikin dukiya kuma a zakatu, zakka. Shine a nan za ka ga cewa duk mutumin da ya riya cewa addinin Musulunci ba ruwansa da kuɗi, ai mu don Allah muke, ba ruwanmu da kuɗi, wannan ka wahalar da kanka. Shi a yaƙin mata za wanda suka yi yaƙi bi amwalihim, sannan a ce wa anfusihim, ko ba ka ba? Sai an kawo dukiya tukuna. Duk mutumin da yake ganin cewa ai karantarwa addini ko lamarin addini ba ruwansa da cewa kawo kuɗi, ba ruwansa cewa a tara kuɗi ai kaza, yake ganin ai na Allah ne, ba a cewa kawo kuɗi, to ka jahilci addini. Algawa ta malam, dole Musulunci sai da kuɗi. Zawiyoyi ku yi karo karo ku yi aiki, makarantun ku yi karo karo, al'umma ku yi karo karo ku yi aiki. Wannan shine abin da Musulunci ke nunawa. Amma ka ce ba sai da kuɗi ba, ai duk wanda ka ji na musulunci, a malam, Musulunci sai da kuɗi. La yastawi minkum man anfaqa min qabli fatai ko wa qatalu laka adamu zurra min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu, anfaqu min ba'du wa qatalu, anfaqu bi amwalihim fa. Allah ya ba mu kuɗin da za mu taimaki addini.
Amin.
Ana ita ce magana, amma kada mutum ya ce ai shi dan Allah yake, ba ruwansa da kuɗi. A alaga ta malam, abin da aka hana ka, kar a tara kuɗin ka cinye, shi aka hana ka. Amma ku tara kuɗi ku yi aiki. Ga ayyuka nan jingim a yanzu, harkokin ilimin addinin da na zamanin suna da buƙatar taimakon masu kuɗi. Harkar asibitoci suna buƙatar masu kuɗi. In ka je prison za ka samu waɗanda akan ɗan abu kaɗan, yunwa ce ma wata sa ya ɗauka ƴar naira kaɗan, an tare shi a can ba lokacin fitowa. In ka fito da shi, ka ba shi jari, ka ɗora shi, ka ce ka raya ɗan adam. Duk ga sunan da yawa an yi tafakkuri. Allah ba mu ikon taimakawa. Alfarmar sai na Rasulullah. Za mu tsaya ana saboda lokaci. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Gobe sai mu ci gaba a cikin wannan sura ta Suratul Tauba. Mai bin mu a cikin karatuttuka ko kallon mu ko sauraron mu, ga lambar waya nan cikin gyara ko shawara ko mu baka shawara akan lambar waya 070 36 23 27 21. Allah ya gyara halayen mu.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق
قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.